To mafi yawa tun da cell ne a cikin jikin mutum, to kuma kai ne za ka yi ƙoƙarin da za ka hana shi tasiri a jikinka. Shi yasa na gaya maka a dazu, na ce maka ciwo natural ne, haka magani ma natural.
To shi wannan kansa akwai ana iya daƙile shi, shi kansa a dajin?
Ai Ai ba daƙilewa ba, ana iya kashe shi ma gaba ɗaya, a hana shi.
ko a rage mishi ƙarfi?
Menene? Ka yi wani, ka tanadar da wani abinci wanda za ka dinga ci kullum, yaƙi yake da shi. Kama ai na kama misalin lemun tsami. Na ce maka shi lemun tsami misali yana hana kansa tasiri a jikin mutum, saboda duk wani kitse da yake da wata illa ko kuma wani cell da yake da wani abu, in kana shan lemun tsami to yana daƙile.
Kamar ya za a sha shi lemun?
Kamar misali ana shan shi a cikin Lipton. Ka gane abin da nake A matse shi a cikin Lipton, yana wannan ƙoƙari.
A matse shi.
Kamar vinegar haka yana wannan ƙoƙari, kamar tsamiya tana wannan ƙoƙari, kamar lalle yana wannan ƙoƙari.
Ana cin lalle ne?
Eh, ana cin lalle sosai.
Lalle ba da mata suke.
Eh, a matsayin magani ana cin shi. A gehen magani yanda za a yi magani da shi kuma abinci ne.
Ikon Allah.
Kuma shi tasirinsa ya wuce yadda kake tsammanin shi. Lalle ko da kake ganin mata suna yi nan, to yana shiga har cikin ƙashin su.
Haka ne ji.
Haka yake. Ko da aka ce manzo Allah ya ce a sa ma gemu, duk abu wata cuta da ke nan yana kashe ta.
Ikon Allah.
Ka gane abin da nake?
To namiji zai iya yin lalle kenan shi ma matsayin magani kafa?
Eh, Eh, in cutar da za ta iya sa namiji ya lalle ta samu, zai iya yi. Amma in ba ta samu ba, ba sai ya yi lalle ba, zai bi wata hanya ya warkar da cutarsa. In ya zama na ba option sai lalle.
Wato ka ce ba wata cuta da tafi kansa.
Babu ta.
Wahalarwa.
Babu ta. Ya fi kowane ciwo taurin kai. Kuma shi Eh, kuma shi duk inda jini ke kaiwa yana kaiwa.
Kuma kansan kala kala ne.
Duk inda Ya, ai tun da aka kira shi a cell yana tare da shi mana.
Yana dai tare da jinin ne yake.
Ka gane abin da nake magana? Duk inda jini yake kaiwa a jikin mutum, kansa tana kaiwa a jikin mutum. Kuma babban abin da ya kamata mutane su mai da hankali da shi, yanzu tana da yawa a mutane saboda abubuwa na chemical da ake yawan amfani da su. Tana da yawa a jikin mutane kuma
Daga shi nan shan lemun kwalba ko a shan lemun gwangwani, duk abubuwa na gwangwani, gwangwanin nan, kifin gwangwani da tumatir ɗin gwangwani. Na ji ana ta faɗa cewa a rage, gara a riƙa amfani da asali na Allah, natural one.
Ko da misali ba shi kihin ya baka illa ba, abin da aka sa mashi saboda kada ya lalace, to yana iya illata ka. Ai yanzu ka ga misali, za ka ga abincika da dama an yi su an aje, amma an sa musu abin da kada su lalace.
Lalace.
To shi yana bala'in haifar da illa a jikin mutum. Ka gane ai? To shi yasa ai muke wani lokaci muke faɗa da hatta maganin bature, mu ce da chemical ake yi ana maintaining ɗinsa. Kuma yanzu kaga duk abin da za a shuka da taki ake sa mashi, taki kuma da chemical ne. In kai cuta ta kama ka kuma ka sake shan chemical ɗin, ya sake haɗuwa da chemical. Misali yanzu a wurin bature bai da maganin kansa, sai dai yana da abubuwan da yake maintaining ɗinsa, daga wannan zuwa wannan zuwa wannan.
Amma ku kuna da shi.
Mutum nawa ma suka warke? Ai Allah ya ba mutane masu ciwon kansa lafiya ta
Ba zan manta wannan mata da ta je inda za mata operation, ka ce a dawo da ita. Kuma gashi lafiya lau, alhamdulillah.
Wannan ba ma ita ba, ai wannan wani abu ne dai, sai dai kawai mu ba mu son mai wani magana. Allah yake ba da lafiya, kuma Allah ya da mutane da dama sun samu lafiya akan ciwon kansa ta hannunmu, insha Allah.
Akan malam doctor, idan muka duba har yanzu dai ina so in bada misali da shi wancan bawan Allah da na je na gani ne, inda yake bani wahala, yake gama irin wahalan da ya sha kan shi wannan prostate cancer din. Wa'insu irin cututtuka ne mutum zai iya fuskanta idan yana da shi prostate abin nan ko wahala haka?
Eh, ai abin da nake ma magana kaga shine na kawo maka misali da prostate cancer, yana halibin wurare da dama a jikin mutum. To amma wuraren da yake halbi mafi yawansu sun yi alaka da kashi.
Ba shi yasa ya ce min ko tafiya haka ɗan kafa nan
Mafi yawan abubuwan da yake halbi sun yi alaka da kashi, kuma yana halbin kashin baya, yana halbin kasusuwa da dama.
Yanzu mutumin da ya kai shekara 52, wani mataki ya kamata ya ɗauka na rayuwar shi gurin ɗabi'u? Dole ɗabi'an shi ya canza saboda ya kare kanshi daga irin wannan, kuma gashi kaci kuma ana ga dama.
Shi ba sharaɗi ba ne ciwon da ake gado sai ya kama kowa. Wannan kuskure ne. In ma mutum misali ya gano cewa ana gada ciwo, to shi sai ya ƙaurace ma abubuwan da ke sa ciwon ya tasiri.
Ba sharaɗi ba ne. Idan mutum yana da ison in gaji ciwo, kowa sai ya kama shi, ba sharaɗi.
To wani mataki mutum ya kamata ya
Ba kuma sharaɗi ba ne ba a warkewa don an gaji ciwo. Sannan shi mutum tun daga shekara 10 na haihuwarsa, duk shekara 10 ta zo sai an rage kuzari a jikinsa.
An rage ƙarfin shi.
Eh. Shi yasa kake ganin wani mutum kuma shi ɗabi'a ce ta zahi wannan kuzarin da ake ragewa. Shi yasa kake ganin idan mutum ya kai wani level na shekaru, za ka ga ya fi son zafi da sanyi, don sai an ma shanya shi, saboda a jikin ana ta rage mashi ɗabi'u. Sannan yanzu za ka lura yaranka ko abin da za su yi ba za ka iya yin shi ba, kuma kai ka yi shi before. Kuma yanzu kila ma ka hi su tsawo da komai. Yawwa, amma da yanzu za a yi ruwan sama, ka shiga cikin ruwan sama su buge ka, to kuma wani labari za a yi.
Yaro a gida ma za ka ga kamar daga nan inda nake zaune zuwa bangon, shi a gudu za shi. Kai ko tafiya za ka yi ka je ka ɗauko. Amma shi ka ce ɗauko wani abu, za ka ga shi ka guje. Gashi fa eh.
To tun da ana rage wannan kuzarin, akwai level ɗin da yanzu misali idan mutum ya kai shekara 40, akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata ya rage. Kaga yanzu misali muka ɗauko a Musulunci, an ce Annabi ya cin kowane nama sai na akuya, ko yana cin irin su raƙumi dai, nadiran dai akuyar da ya ta yawa. To ita ma akuyar ya zo a ruwa ya tsoka uku yake ci.
Kawai.
Kawai.
Allahu akbar. To tambaya ta, idan mutum ya kai shekara 52, wani abubuwa ya kamata ya riƙe yi na kula da lafiyan shi domin kare kanshi da kamuwa da wancan prostate?
Idan mutum ya kai wa'annan adadin shekarun, duk abin da yake da alaƙa da sanyi ya kamata ya ƙaurace masa. Inda akwai da za a yi warm water, Mai ɗumi, ya ɗauke su, su ne ruwan shansa.
ruwa mai ɗumi.
Sannan duk wata dabba da take da ƙarfi, misali a ce babba, ya ƙaurace mata, ya koma yana cin irin su tsuntsaye, akuya, Su tantabari, Kajin Hausa da sauransu.
kamar su tantabaru haka. kaji.
Su ma ba cin tuwo zai musu ba.
Dan dai kawai dai. Kamar za ka dan ɗauki magani ka ɗan haɓa, to shi ma ɗan ɗauki tsoka ɗaya biyu, illa ta an jima ma ka ɗan ƙara. Kamar haka ko ba sai ka tasa sai ka ƙoshi ba.
Yawwa. Sannan ganye, in dai wannan ganyen ana wanke shi da kyau, saboda rashin wanke ganye da kyau, illar da ke cikinsa ta hi ma ka ci shi.
Yasa na ga ana sa me sunan shi?
Gishiri kal.
A wanke, a wanke, a wanke.
Eh, ai akwai wasu cututtuka ne, ka san na daɗe yana son yi wannan bayanin. Mafi yawan kayan abincin mu a bola ake shuka su ko gehen kwata. To akwai kamar salat, na san akwai wasu ƙwayoyin halitta da yake da a cikinsa, ba ka ganin su da ido, amma da za a dafa shi ba a wanke ba, kana ci shi zai haifar maka da macijin ciki, typhoid, ga su nan ba adadi. Ka gane? Haka kuma irin su alehu. To ya kamata ne idan za a yi abinci da waɗannan abubuwa a wanke su wankin da ya kamata. To in ba option, ka je wasu ƙasashe, wallahi kana iya bacci inda ake shuka salat.
Saboda kyan gurin.
Saboda kyan wurin. Amma nan kana kallo za a ɗibi ruwan kwata.
Wallahi na je wani guri a ƙasan Fanteka da daɗewa, lokacin na je ɗauko rahoto ni. To ni dai ina jin na daɗe ban ci karas da ake yawo da shi ba da siyalo. Wallahi malam, kaga ruwan da ake wanke wayannan abubuwa da shi, nace inna lillahi, nace wani mutane ba su da imani ne.
Wallahi.
Kai, ruwan gwata ne inda ake bayi, ake bayan gida, wallahi wani gwata. Nace ashe kawai muna cin cuta ne ba mu sani ba.
Ba ɗan ƙarami ba kuwa, ɗan ƙarami ba.
Kai, mutane wayansu ba su da imani.
A wannan gaskiya ne.
So ashe duk wannan yana taimakawa wurin abubuwa.
Yawa. Yana taimakawa. To idan mutum ya zo ya kai wani level na shekaru, ni nakan ce ma shekara 40 ne, to ya tsara abincikan da zai ci, alal akalla daga safe zuwa ƙarfe 5 duk abin da za ka ci, ka ci mai nauyi. Amma daga 5 ta buga, to ka yi haƙuri da duk wani abu mai nauyi sai gobe.
Wayan suna cewa wai ai abubuwan na musamman masu ko diabetes, da ba magana mana diabetes ba ne, da wayannan masu prostate cancer ɗin, wai ai abincin su na masu kuɗi ne. To amma kuma gashi ka ce ganye, ganye ko na naira 50 na 100 zaka samu.
Ai duk abubuwan ma da suke ƙara lafiya a duniya sun yi arha.
Allah.
Sosai kuwa.
Kaman?
Ai duk abin da suke ƙara lahiya, duk abin da ka sani mai arha, ganye dai ina ganin har yanzu duk da tsadar rayuwa da ake ciki, har yanzu ganyen 500 sai cin shi aiki ne ga mutane da dama. Kowane irin kalar ganye kuma nake yanzu kamar misali a ƙasashen duniya, na san nan cikin Afirka Akwai ganyen dankali, wasu ƙasashe ya fi kowane ganye tsada, amma har da shi na 500 zai ƙosar da kai.
Wai da ganyen dankali wani ana ci?
Ganyen dankali Eh, ka san yana ƙara jini sosai da wasu fannin lahiya.
In aka dafa ko
In aka dafa sosai kuwa.
Ganyen dankali?
Ganyen dankali.
Dankalin Hausa?
Dankalin Hausa yana ya fi ugun ƙara jini.
Eh.
Ya fi ugun.
Sai a dafa shi?
Sai ko ba a dafa shi ba, ko yadda ake ma ugun ɗin na a sha da abun nan, yana ƙara jini sosai. To a ƙasashe da dama na Afirka ya fi kowane ganye tsada, amma shi kan shi wannan ganyen na 500 ya wadatar da kai. Har yanzu da kowace tsadar da ake ci na rayuwa, in dai mutum ne zai sayi ganye na 200, insha Allah zai wadatar da shi. Wannan na kawo fannin ganye kenan ko? Ya kaga to na san mutane za su ce ai akwai kwai, akwai dankali, akwai menene, akwai menene, kowane duk irin wayannan abubuwan ana faɗin, ana magana ne akan matsayin da kai kake, akan matsayin da mutum yake. Cin abincin da zai ƙara mashi lafiya, kowane irin abincin da zai ƙara mashi lafiya, zaka ga in ya ci shi a bisa tsarin samun lafiya yana da sauƙi. Su wake ne suna nan, su abin da za ka je misali a ce su tumatir, su waye, dukkan su wasu abubuwa ne da za ka amfana da su. Kuma abin cabbage dai na san idan mutum da cabbage da cucumber ba ka ma cinye na 200.
Kai, wane mutum?
Yawwa, to kaga duk irin wayannan abubuwa wasu abubuwa ne da suke da amfani ga jiki, amma mutanenmu ba sa mai da hankali gare su.
Gaskiya an fi son.
Me za a ga mutum yanzu ka aje mashi cabbage, ya zaɓi ya je ya ci Indomie ya aje cabbage.
Sosai.
Ka gane abin da nake magana? Kuma yanzu misali in muka ɗauko miyar kuka, sai ka ga kamar na duniya tana yi gaba tana baya ne, alhali asalin mutanen da suka haddasa ilimi sun haddasa shi, sun haƙƙaƙa ilimi, sun haƙƙaƙa ilimin abinci da abubuwa masu amfani. Misali yanzu nake ji kwanan nan malamai suna ta bayanin falala kuka tana magani, alhali kuka na sani tun da daɗewa ɗanyar kuka masu ciki in sun zo gab da haihuwa miyar kawai za su ta sha a wannan satin, to za ka ga in Allah ya yarda an haihu ba matsala ba wata.
To amma ai doctor, kukar yanzu kamar ana gurɓanta ta da magi.
Eh.
Shi yasa ni kaina nakan ce ni da za a yi min kuka na zalla ba magi, daga daddawa da dai wasu abubuwa haka dai na gida da aka saba.
To ai ka ga yanzu abin da nake so ka gane, laihin mai yin kuka ne ɓata kuka, ba laihin kuka ba ne. Kai in za ka sha kuka kana da damar kama kaɗa ta ga ruwa ka sha.
Ba sai an dafa ta ba.
Ba sai an dafa ba.
Allah.
Wallahi za ta yi maka magani. Wallahi duk mai shan kuka da zuma za ta yi mashi magani har wanda bai zama mata ba.
Malam, muna da magani a gida ba mu
Za ta mashi duk irin su hawan jinin nan da suga. Wato ka san duk yauƙi yana wanke jini. To mafi yawan cututtukan da ke da alaƙa da jini kuma ana samun sauƙin jinin nan na zama tsabtsab.
Wato mu dai bakin mu ya saba da daɗi ne.
Yawwa, to don haka duk abin da yake faruwa a cikin mutane, ni ina ganin cewa da in mutum ya kai shekara 50 ɗin nan, sai ya kiyaye abubuwan da duk ya san suna da illa, ya ci abu mai amfani komin ƙanƙantarsa kuma komin arharsa komin tsadarsa. Ka gane misali? Yau wato kuma ya kula da gwadawa in ya kawai shekara 52, saboda shi ciwon wato wani shi prostate cancer wani lungu ne yake wanda in aka samu matsala, matsalar tana da matsala. Wallahi in aka samu matsala, matsalar tana da matsala, daidaita ta abi ana samun wahala sosai kafin ta daidaito.
Tana To amma kaman waɗanda ba su da ƙarfi, dole sai sun je asibiti koko a ire-iren ku kuna iya yin? Don wani sai da aka yi wai operation ma.
A'a, ire-irenmu da dama suna ba da maganin prostate cancer. Ai akwai cirutan da yanzu ba don dalilin malaman Islamic ba da tasirin su bai rage ba. Yanzu misali kanjamau, mutum nawa kaga ana ta magana sun mutu da kanjamau? Ai an daɗe da barin ma cewa wani kanjamau ya kashe shi. Ba don komai ba saboda ƙoƙarin da masu Islamic suke na saman ma irin waɗannan cututtukan magani. Muna masu Islamic da suna ƙoƙari na cutar da ta gagara, saboda Allah ya taimake mu muna neman ilimi kan cututtuka gagararru kuma muna samun nasara kansu insha
Yanzu doctor, kafin lokaci ya ƙare, musamman yanzu a ce wanda ya kai shekaru da ake tunani zai iya kama da prostate cancer ɗin nan, so nawa ya kamata a ce ya observing, ya lura da fitsarinsa? So fitsari so nawa ya kamata ya ra'ayi?
Shi fitsari Normally, in dai ba ka sha wani abu bane, ka san akwai kala abincin da in ka ci shi zai sa fitsari ya zo, kunu na ciki.
Kunu wannan da ake sha da safe.
To in dai ba ka sha wani abu, normally fitsari sau uku ake ga wuni.
A yini?
A wuni.
Lafiya kuma?
Lafiya lau, sau uku ne. A in ka lura, in ka kwanta bacci, da za a kwanta misali ƙarfe 8 baka tashi ba sai asuba, za ka iya maintain.
Haka.
In ka ga fitsari ya tada kai daga abun da ka ci a wannan lokaci ko kuma ba lafiya. Kamar misali kashi kullum sau ɗaya ne. In ya kai biyu ba laifi, amma in ya wuce biyu kuma ba lafiya, in ba magani ka sha wanda yake sa haka ba.
Akwai matsala.
Eh, to shi prostate dai har yanzu akan maganarsa, in ya riga ya zama kansa, to treatment ɗin da za a bashi na kansa ne. In bai zama kansa ba, treatment ɗin da za a kula da shi za a yi kada ya zama. Idan kuma mutum yana son kula da shi kada ya zama, to ararraɗi na cikin abin da yake taimakawa.
Rarrabi dai.
Eh, ka dinga jika shi kana sha, yana taimakawa sosai. Namijin goro da kanamfari yana taimakawa wurin Hana shi ya zama kansa.
wurin hana shi ya zama kansa.
Lemun tsami a daka shi da bayan shi da bawan shi yana taimakawa. Vinegar kal kenan, kal tuffa, a dinga shan shi cikin shayi, shi ma yana taimakawa wajen kada ya zama prostate. In kuma ya riga ya zama prostate, to maganin prostate za a yi. Shi kuma magani sai mutum ya je ya tabbatar da yana da shi, ya neme mu, insha Allah za a bashi.
Masu kallon mu, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da bayanai da muka ji da bakin Dr. Abdullahi Zuru, masanin cututtuka da kuma magungunan su, kuma kun ji shawarwari da ya bayar. A tun lokacin da muka fara gabatar da shirin, za ku ga namba da muka sa an rubuta domin neman shawara ko tambaya. To namban shi ainihin Dr. Abdullahi Zuru ne. Idan ka kalli program ɗin nan kana neman shawara ko kuma tambaya, to insha Allah ka kira a ko ina kake a faɗin duniya, zai amsa maka. Kamar yadda na ce muku, matafiyi ne gaskiya. Ba mamaki wata rana idan kana India ne ko China, wata rana ka ji kwatsam ya shigo garin, domin ko nan Egypt, waɗannan ƙasashe guda uku gaskiya yana yawan ziyartar su domin bincike akan magunguna, amma akan cututtuka da kuma ainihin magungunan su. Da fata Allah shi datar da mu. Doktor, mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A kila lokaci na gaba akwai wani abu da nake so za mu tattauna da kai dangane da abin da ya shafi wani nau'i kuma na jini na dan adam da makamantansu.
Ba matsala.
Misali, ni a ce ni yanzu ina da O positive ne, wancan na da Negative.
Na gani. O negative.
To kila maganin da za mu sha ba ɗaya ba ne, kuma abincin mu ba iri ɗaya ba ne.
Wannan gaskiya ne.
To mafi yawanci zaka ga mutane suna ba da magunguna su ce ai in ka sha kaza zai maka maganin kaza, while kuma kila jinin mu ba ɗaya ba ne, ni in na sha yawa. To wannan shi ma ya kamata.
Da canjin jinsi, namiji da mace, yaro da ƙarami, tsoho da yaro. Kamar yanzu misali ga cuta ma ta canza jinsi, ba ta kama yaro Sai babba.
sai babba. Kaman corona.
A'a, wannan ma dai prostate da Yawwa, Ba ta kama yaro Sai babba.
Yawa, yau sai ka kai wani munzali, yawa. sai babba.
Ita kuma corona tsofaffi sun fi mutuwa.
Sun fi mutuwa.
Yawwa, duk kaga saboda su wannan magana ce ta kuzarin su yayi ƙasa. Shi kuma ita ƙwayar halittar mura ɗaya take da ƙwayar halittar ɗan adam. To shi yasa batu waɗanda suka ƙirƙiri cutar corona suka ƙirƙire ta da mura. Dama ita mura normal normal in kai sati 2 ma ko baka sha magani ba sai ta sauka.
Za ta tafi.
To haka shi ma corona in kai sati 2 baka warke ba, mutuwa za ka yi, ko kuma in kai sati 2 ka warke kenan. Ka gane abin da nake magana? To saboda wannan ƙaryata.
Allah da corona.
Amin, amin summa amin.
Masu kallon mu, insha Allah rabi a shiri na gaba za ku je ne za mu tattauna dangane da malam akan wannan. Salisu Umar da ke cewa muna godiya ga masu kallon channels ɗinmu na YouTube, kuma suna subscribing ɗin channels ɗinmu, suna yawan sharing ɗin videos ɗinmu, suna liking, suna commenting. Ga kuma Facebook page ɗinmu na Salinga TV, shi ma ana ta sharing, ana following ɗinmu, kuma ana ainihin commenting. Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.